Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, kowane ranar Lahadi ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, agogon Najeriya ƙarfe 9 na dare, mukan kawo muku shiri mai kayatarwar gaske wanda aka yi mata suna Rayuwa. Halin rayuwa za mu ga abubuwa daban-daban, sai wanda ya gane ya huta, wanda kuma bai gane ba yana cikin wahala. To Allah ya kiyaye mu da wahala. Kamar da muka saba yi tare da ku kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za mu shiga zauren Allah. Wajibi ne mutum kai ta tunawa da Allah kowane lokaci. Niman da Allah ya yi muna ba za mu iya biyan Allah ba, amma yana cikin kyawawan hali kowane lokaci muna kusanta da Allah. Kan haka mun shigo zauren Allah. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. A ganinmu da muke gani kulle yau, Allah ya rufa mana asiri. Muna fata, muna kyautata zato ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu kuma Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su. Mu ma lokacinmu ya kai, Allah ya sa mu cika da imani. Masu lafiya cikinmu, Allah ya kara mana lafiya. Marasa lafiya kuma Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci ya yi sutura da shi. Cikin dakunanmu, farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, kasa baki ɗaya, cikin dangi ko abokan zama, inda akwai rashin fahimta ko baraka, Allah ya daidaita mana wannan lamari. Inda kuma ke zaman lafiya, Allah ya kara zama da mu lafiya. Ya Allah, mu yi tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 'Yan wayenmu sun fita kasan waje neman arziki, takardan zama, ilimi, duk alhairi da suka je nema, Allah ka yassare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ka sa albarka cikin sana'armu. Waɗanda ba su da sana'a, Allah ka musu dalili. Tsofaffinmu da muke tare da su, Allah ka sa mu raka da juna nisa. Allah kai ne Allah. Musulmi a waye gari ya tashi ya ce ya zan yi da rayuwa na ka, Allah ka jarabce mu da haka. Mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah ka musu dalili su samu gidajen kansu. Mu ma da ke cikin na kanmu, Allah ka muna kariya. A waye gari ka kiyaye mu, ka kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, daukakkiya, dukkan kiyayewa Allah ka kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye Alkur'anin ka mai girma. Mazauna aure, Allah ka zauna da su lafiya. Waɗanda ba su da aure, Allah ka yi musu zabi mafi alheri. Daidai wannan lokaci dukkan waɗanda ke kallon mu, mun imani da Allah. Kowa da ke da niyansa na alhairi, Allah ka tabbatar mana da alhairi. Abinda muka tuna muka roki, Allah ka karɓa mana. Wanda muka manta ba mu roki ba, Allah kafi mu sani. Allah ka tabbatar mana da alhairi cikin rayuwarmu. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke yi da dukkan waɗanda suka taya mu cewa amin amin, Allah ya saka muku da alheri. Mun gayyato babban bako yau wanda za mu tattauna da shi. Gabanin haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Mun dawo cikin gida za mu nuna muku bakonmu, sa'an nan mu tafiyar da maudu'inmu na yau wanda yake kan shiri mai kayatarwar gaske da ake mata da suna Rayuwa. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallah, ya annabin Allah, ka yi mana wasiya." Ya ce masa, "Kakka yi fushi." Ya koma ce masa, "Kakka yi fushi." Ya koma cewa, "Ka yi mana wasiya." Ya ce, "Kar ka yi fushi." Da haka masu iya magana suna cewa al-ghadabu miftahu kulli shar. Ai shi fushi mabuɗi ne na dukkan sharri. Ya kai ɗan uwa, ka zamanto ba mai fushi ba, sai kasance cikin rahama Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
To jama'a, barkanmu dawowa cikin gida. Yau babban bakonmu shine shugaba mai daraja, abin girmamawa, wanda yake dukkan musulmi a waye gari ya so ya yi bibiyan irin halayyansa na ƙwarai saboda shi ma ya kwaikwayo da shi. Shine Sheikh Muhammad Sani Daru. Shine babban bakonmu na yau. Salamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sa barka da warhaka.
Barka ka dai.
Da fatan an tashi lafiya.
Mun gode Allah.
Ya kai kawo kuma?
Alhamdulillah.
Ta sa yau mun gayyato ka cikin gida ne saboda mu duba wasu abubuwa da muke fata za mu kwadaita da masu yi, sa'an nan waɗanda kuma ba su yi mu kuma kwadaita musu, saboda hanya ne wanda yake addini ya yarda da shi. Shine abin da muke son mu kwadaita da mutane a waye gari, yawan yin alhairi a musulunci. Yawan yin alhairi a musulunci ya yake? Kuma alhairai mun zo mu duba wasu alhairai da ake yi halin rayuwa yakan zama abu ne da yake yana saura har illa masha Allah. Wasu sun yi alhairi jiya, yau ba su cikin hali na rayuwa, ya kai ga jikoki, diya jikoki, tabakunni, har ya kai ranar da za a busa kafo, saboda an bar baya na ƙwarai, an hajiye tarihi na ƙwarai. Saboda haka mai yin alhairi ba mantawa da shi, mai mugu ma ba manta da shi ba, balle wanda ke yin alhairi. Ko da yake halin rayuwa yin alhairi yana nan fanni-fanni, daban-daban daban, amma yau muna son mu kwadaita da mutane yin shi ya fi rashin yin shi. Allah ya sa mu cikin masu yin alhairi ko masu yawan yin alhairi, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan haka malam, wai ga fili kuma ga mai doki. Bismillah.
To, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad Alladhi bu'itha rahmatan lil alamin.
sallallahu alaihi wasallam.
Wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ayyuhal mushahidun, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikas salam ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, muna gode ma Ubangiji madaukakin sarki wanda ya hada mu a wannan rana mai alfarma, rana mai daraja a cikin wata mai alfarma, shine watan Rajab. Kamar da muka sani, watan Rajabu yana daga cikin ɗaya daga cikin watannai masu alfarma wanda Ubangiji ya zakara a cikin Kur'ani mai girma.
Yana gaya mana kaman kididdigan watannai na shekara, ana samun watannai 12. Amma daga cikin watannai 12 nan sha Allah kuma ya zabe arba'atu ashhurul hurum, watannai hudu masu alfarma, shine watan Zulqa'ida da Zulhijja da Muharram, sa'annan wanga wata mai alfarman da muke cikin, watan Safar. Sai Allah ya ce mana cikin Kur'ani: "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Wai kar mu zalunci ka'unanmu a cikin waɗanga watannai masu albarka. Ma'ana, kar mu cuce ka'unanmu a cikin waɗanga watannai masu albarka. Sa'annan kuma kar mu yi wasa alherin da ke cikin wanga wata mai albarka ya wuce mu, ba mu ribance shi, ba mu samu ladansa ba. Shi yasa yin alheri abu ne wanda yake wajibi a kan mutum, domin yin alhairi yana daukaka bawan Allah, yana daraja bawan Allah, kuma yana samun sakamakonsa a gun Ubangiji Madaukakin Sarki. Allah ya ce muna: "Wa ma tuqaddimu min anfusikum, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu inda Allah khairan wa a'zama ajra." Duk abin da mutum zai gabatar, zai aikata na alhairi, ya yi makansa ne. Sa'an nan wannan alhairin nan da ya gabatar da shi ya yi, zai samu wannan sakamakonsa wurin Ubangiji Madaukakin Sarki. Shi yasa alheri yana da kyau mutum musulmi ya yi kokari ya ta yawaita yin alhairi, saboda sakamakon alhairi ya dawo zuwa gare shi. Menene alheri? Alhairi shine duk abin da mutum zai yi ya faranta ma ɗan wansa rai, ya yi murna, ya yi farin ciki, sai ka ga Ubangiji ya yi masa sakayya na lada mai ɗimbin yawa. Shi yasa muna kauna dukanmu baki daya, Allah ya sa mu kokari ko da yaushe muna yawaita alkhairi. Allah Ubangiji Madaukin Sarki yana gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Bakara, aya 140 yana da 148, Allah na ce muna: "Fastabiqu khairati." Wai mu bayi mu yi maza maza, muna riganganto, muna challenge cikin yin alheri, domin alheri shine zai jawo maka sakamako mai ɗimbin yawa wanda zai zama maka rabo a ranar tashin kiyama. Alhairi yana da kyau kwarai a cikin duniya duka baki ɗaya. Shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa yin alhairi. Duk abin da yake tare da shi ya taimaka ma bayan Allah, ya bayar, ya yi kwana yunwa ma ya gamance ya yi haka nan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana da wani abu tare da shi, in bai samu wanda zai yi ma alkhairi ba, sai ka gan ya damu, yana Allah Allah ya samu bayan Allah mai bukata ya zo ya taimaka masa. To wangan da manzon Allah ke yi yana zama mana karatu ne mu bayan Allah, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu yi kokari da aikata aiki na nagarta. Alkhairi yana da yawa. Ibada, bautan Allah alkhairi ne. Kyautan da za ka yi alkhairi ne. Duk abin da za ka yi ka jawo maka alkhairi gaba, ya jawo maka lada gaba, ana kiransa alkhairi. Shi yasa Allah ya taimake mu ya aikin alkhairi saboda mu samu sakamakonsa a wurin Ubangiji Madaukakin Sarki.
Malam, har wa yau in mun duba yin alheri kamar yadda muka lissafa yana da yawa, amma in dama ya bayar da mun so mu faɗi wani abu cikin wasu alheri da yake mutane su gane muhimmancin shi, shine yin sulhu tsakanin mutum biyu. Mutane biyu ne ba daɗi tsakaninsu, in ka kokarta ka shiga cikin wannan magana kai sulhun shi, yana da alheri.
Na'am.
Alheri ne.
Babban alkhairi ne.
A waye gari ka taimaka aka tafiyar da aikin kirki, shi ma alheri A waye gari magana mai kyau ka taimaka ma da danwanka, shi ma alheri
ne. Alkhairi ne.
Ka rufa da danwanka asiri, Shi ma babban alhairi.
Na'am.
Sa'an nan taimako, wai ka taimaka da wani dan wanka, ba ma dan wanka ba, ka taimaka da wani, shi ma babban alhairi ne. Balle ma almuhimmi, rufe asirin dan wanka alhairi ne gare ka. Ba abin da za ka yi cikin taimako na me, na wanga alhairi da ba za ka same shi nan duniya ba, kamin ma a kai can lahira.
Lahira.
Shi muna son har wa yau malam, mu kwadaita da 'yan wayenmu da yawan yin alhairi ya fi yawan yin mugu. Yau batu ne da yake ya danganci yin alhairi. Watakila gobe ko wani mako za mu zo kuma kan batun me yawan mugu ko yawan mugunta. Akwai shi, komi yana da bangare daya biyu.
Na'am.
So yau mun zo kan batun alhairi ko yawan yin alhairi, babu shakka musulmi dai akwai masu yi. Haka ma za a samu cikin annan akwai masu yin yawan alhairi, haka ma wajen mugu za a samu haka. Amma yau zance mu na kasancewa yawan yin alhairi bai taba batawa. Kowa ka ga an waye gari ya samu alhairi ko an ambace shi da suna na kwarai, alhairin shi ya kawo mishi haka. Ko dai malam ba?
Haka ne.
Shi har wa yau malam, mu ci gaba da batun yawan yin alhairi saboda mu kwadaita da 'yan wayenmu.
Gaskiya ne, mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kamata muna kwaikwayo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin yana umurtanmu da yin aiki na nagarta. Aiki na nagarta shine alkhairi. Hatta zance wanda za ka gaya ma mutum ya faranta masa rai, wannan ma alkhairi ne. Shi yasa in mutum za ka yi magana da ɗan wanka, ka auna zancen da za ka yi da ɗan wannan naka, wannan zance na gaskiya ne, za ka shirya da shi zuwa ga hanya madaidaici, ka fadi masa gaskiya, ko da wannan gaskan da za ka fadi masa zai dame shi, kaka kula, ka gaya masa gaskiya. Karshe in ya yi tunani, ya fahimci magana da ka gaya masa, ka gani ya komo a cikin hankalinsa. Wannan in ka yi, ka yi alkhairi. Ɗan wane wani jinkiri, wani al'amari ya shiga tsakaninsu, ka bata lokacinka, ka je ka yi jara, ka shiga tsakaninsu, kan da za ka yi ka jara, su sadu su zama mutanen kirki, ya zamana zumuntansu ya komo kamar kan da da yake. Wannan shine babban alkhairi da bawan Allah ka aikata. Waɗannan ayyukan da kake aikatawa, kaka samani kana yin sa sagaga ne, kar ka samani kana yin sa banza ne, ba yi da amfani. A'a, akwai amfani kwarai. Domin me? Za ka samu sakamakonsa a nan duniya, za ka samu sakamakonsa a lahira. Shi yasa muna kiran 'yan uwa da yin alkhairi, taimakon bayan Allah. Za ka samu wani bawan Allah baya da shi. Wannan bawan Allah nan da yake baya da shi, sai yana so ya kamata ka taimaka masa. Taimakon da za ka yi masa da zai faranta masa rai, wallahi kai ma Allah Ubangiji Madaukin Sarki ya faranta maka rai. Duk wanda ya faranta ma bawa rai a nan duniya, ranar tashin kiyama kuma Allah ya faranta ma mai shi kuma rai a wannan rana. A wannan rana kuwa rana ne mai girma, rana ne wanda yake la yanfa'u min malun, yawma la tanfa'u malun wala banuna illa man ata Allahu bi qalbi salim. Wannan rana ba abin da zai cece ka, ba abin da za ka samu ka ci amfaninsa sai alherin da ka riga ka gabatar da ka yi. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi khairan wa a'zama ajra. Za ka samu wannan lada mai girma. Shi yasa yan uwa musulmai mu kokarta muna taimakon yan uwanmu, wa hasatan waɗanda suka shiga cikin kunci. In mai shiga ya shiga cikin kunci, ka taimake shi. Taimako ba lalle sai ka bashi kuɗi ba, ko shawara ka bashi, ka taimake shi. Ko gaskiya ne ka gaya mishi, zauna nan, tashi nan, yi haka, ka taimake shi. To wanga taimakon ga da za ka yi ga, kai kana ganin sa kamar abu karami ne kai, to amma wurin Allah Madaukin Sarki yana da girma, yana da daraja, kuma za ka samu sakamakonsa a ranar tashin kiyama. Taimakon da aka samu mutum bawan Allah wanda ke taimakon bayan Allah, Sai ka ga Allah ya ɗaukaka shi kuma Allah ya daraja shi. Sai ka gani a cikin mujtama'a, cikin community mu da muke rayuwa, sai ka ga yana da ɗaukaka, yana da daraja. A'a, ba wai yana da ɗaukaka, yana da daraja. Allah Ubangiji Madaukin Sarki ya tabbata, ya ɗauki soyayyansa da ɗaukakansa da darajarsa ya sa a zuciyanku ku bayan Allah, saboda irin alheri da yake yi zuwa ga bayan Allah. Sai ka ga mutum na alheri, ko ina an ambace shi, kuma kowa na so a ambace shi da alheri. Sai san an ambace ka da alheri, ba ka aikin kan da ka yi da kowa ya gani, Allah kuma Madaukakin Sarki yana tsinkaya, yana ganin duk abin da kake aikatawa, kuma yana ganin duk abin da ke cikin zuciyanka. Abin da kake aikatawan kana yin sa ne saboda Allah ko saboda riya? Amma alherin da ka yi duka saboda Allah, Ubangiji Madaukin Sarki ya yi maka sakayyansa. Shi yasa muna kira 'yan wayenmu masu iko mu taimaka ma juna, mu ji tausayin juna, mu yi ma juna alkhairi.
Shi malam, mu duba cikin abin da muke kiran musulmi mu mai da hankali shine yawan yin alheri. Mu duba kuma wanda ke hana yin alheri, shi ma menene sakamakon shi wurin Allah? Mai hana yin alheri, misali, mutum biyu ne ba daɗi tsakaninsu, sai ina so in tashi in je yi sulhu tsakaninsu. Sha waye gari wani ya ce mini, "A'a, kaka te, ƙyale su su yi, ƙyale su su yi." Kaga ya hana yin alheri.
Ya hana.
Wani ke cikin wani matsala, matan shi yana son ya yi alheri, ya yi shawara da matan shi, ta ce, "A'a, kaka yi." Dangi ne, akwai matsala cikin dangi, yana da iko ya yi shawara, yana so ya taimaka, aboki ya ce, "A'a, kaka yi." To mu duba waɗannan mutane masu hana yin alheri, su ma menene makamansu?
To, 'yan uwa dai masu hana alkhairi su san kaman suna da zunubi, suna da laifi a wurin Ubangiji Madaukakin Sarki. Ana son kai mutum ka zamo mai kwadaita ma ɗan yanwa yin alheri ne, ba ka zamo wanda za ka hana yin alkhairi ba, domin hana yin alkhairi bai jawo maka alkhairi. Wannan rashin ka bari a yi alkhairi, wata rana ma zai zo ya shafe ka. Shi yasa ko da yaushe ana buƙatar mutum kana taimako 'yan wayenka. Kowane shawara aka zo maka da shi, kai baka ya kai shi, shi ya zo ya ce yana da niyya zai taimake wani, naka ne ka ce, "Wallahi in ka yi yana da kyau, Allah ya yi maka sakaya na alkhairi." Ka zai masa zance wanda zai ba shi kwazo gobe ya aikata ma abin da ya fi haka. Amma ka hana shi, wallahi bai da kyau. Wa yamna'una ma'una kenan, masu hana taimako, Allah ya kiyaye mu. Hana yin alheri bai da kyau. Shi yasa wani malami yana ba mu labari, ya ce wani mutum da ɗanwansa ne suke zaune, sai ya kira ɗanwan ya gaya masa, "Ina so in yi wani alkhairi in ba wani bawan Allah, shi yasa me ka gani?" Sai ya ce wani, "A'a, wannan bawan Allah da kaka ce za ka ma alkhairi na, ko ɗan kaɗan ka samu ka mika masa, ai ya ishe shi, shi yana neman abin da zai ci ne kuro. Shi yasa bai bukatan ka bashi abu mai yawa, ko kaɗan ne kurun ka bashi ya yi." Shi ya ce, "To shi kenan." Da ya sa hannu aljifu, shi ya cire kaɗan, shi ya mika masa. Shi ya ce, "Da ina da niyya zai maka babban alhairi ne, na shawarce ka ya in zai ma wani alheri, ce ka ce wannan alheri ya yawa, shi yasa na takaita, ni ma na yi shi kankani na baka. Shi yanzu yana da na sani, da ya sani, da ya ce wai a'a, da ka ba mai shi mai yawa." Ka gani? To waye cuta? Ya cuci kansa. Tun da aka ce za a yi wani alheri, she kai ka kautarta, ka ce ma mai shi yana da kyau, yana da kaza, ya bashi, ya bashi, watakila kama ya shafe ka. Amma lokacin da za a ba wani ka hana, ta ka sani kuma abin da ka hana na ba zuwa a baka, kai ma ba za ka samu ba. Tun da baka samu ba, wancan kuma bai samu ba, wani me kai, wani amfani ka samu? Ai gamma ka taimaka, a taimaka ma wannan bawan Allah, shi ya samu alkhairi, kai kuma ka samu alkhairi.
Malam, mu duba mabarata, mabarata masu bara yau, mukan gansu daban-daban, daban-daban, nema suke zuwa gare mu.
Wanda ka ba mai bara duka, ka yi masa alhairi. Wani sa'ilin sai ka ga wasu suna musu sanani ko walakanci na bin bayan abin da yake yana gudana. Alhalin kuwa ba kowa ba ne mutum watakila da za ka yi mishi wani abu irin haka. Yawan yin alherinka wani sa'ilin yakan jawo maka alheri.
Alkhairi sa.
Domin National Chief Imam mu na Ghana, an waye gari ya ce ya taba yana zaune da mahaifin shi, sai wani dattijo ya shigo irin masu bara, sai zai yi wani alhairi, sai wani na tare shi. Shi ce, "A'a, ka a tafiyar da rayuwa irin haka." Wani sa'ilin wanda kake gani kallon da kake mashi ba shi ba ne. A gun Allah ma watakila wani bawan Allah ne da da ka samu biyan bukatanka kun faya kunu a gunsa. Saboda shi reni ga mai bayarwa bai da alhairi. Saboda haka muna kira kuma har wa yau mu duba mabarata. Na farko baki ne da suke zuwa cikin wannan kasa. Sa'an nan akwai 'yan gida waɗanda su 'yan Ghana ne. Magana Allah kuwa bai faduwa. Allah ya ce har wa yau, wai ka daraja bako wanda ya zo maka kasanka, ko wanda ya shigo maka gidanka, ko wanda ya kawo ziyara ofisinka. Inda ya zo duka ka daraja shi. Domin kuwa kai ma za ka zo gaban Allah ranar tashin kiyama kana bako, Allah zai daraja ka. Alhairi ya zo nema wurinka fa, me zai hana ka yi mishi alherin nan, ka kama bakinka, wai innamal a'mal binniyat. Sai ka ga wasu a bi su da walakanci, maimako ya zo neman alhairi wurinka.
Babu kyau haka nan. Abin da ake so ne, mabaratan da kake faɗi, wani na nan inda yake ma mai arziki ne, amma cikin kai kawonsa, cikin tafiyansa, arzikinsa ya zo ya kubce masa. Shi ya zo wurinka yana bara, yana neman taimako. Kar ka walakantar da shi. Kar ka walakantar da shi. Ubangiji na horon mu kar mu walakantar da waɗanda suka zo nema a gunmu. In Allah ya fawata maka, kana da abin da za ka bayar, ka taimaka masa. In ba ka da abin da za ka bayar, ka yi masa kalma mai kyau. In ka masa kalma mai kyau ma, ya kwantar da hankalinsa. Amma ka kore shi, ka walakantar da shi, bayi da kyau, ba cikin addininmu, addinin Musulunci. Manzon Allah na horon mu, kuma Alkur'ani ya faɗi, waɗanda za mu taimaka, a tama mutum da ya fito wani gari mai arziki ne a garinsa, she ya zo zai wuce garinku zuwa wani gari, she wannan arzikin na ya kubce masa, yau babu. In ya zo muku yana neman taimako, wabni sabili kenan, wannan mutumin nan ku yi masa alheri, kar ku walakantar da shi. Domin daga gida baka san yaya yake ba. Wala Allah daga gida ma ya fi ka arziki, amma yau ya kubce masa babu, kuma ba shi gida, shi ya zo wurinka yana nema, ya kamata ka taimaka masa. So da yawa muna walakantar da juna, sai ka gan wani ya zo nema, ana walakantar da shi, ana koransa irin koran da yake bayi da kyau. Wani kuma in ya zo nema, ka yi kawaici, ka ji zatutukan da ya zo da shi, duk maganganun da zai faɗi dukka, bayan ya faɗi kuma ka hana shi, baka ba shi ba.
To jama'a, a cikin gida ina tare da shugaba Sheikh Muhammad Sani Daru. Muna tattaunawa ne kan yawan yin alhairi. Muna kiran fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hanyar alhairi yana da yawa. Misali, yau abin da ke haddabanmu cikin zangonninmu, gidajenmu, dangi baki ɗaya, a waye gari gaba ya baibaye ko'ina. Ba shi ga malumma kawai, ba shi ga sarakai, ba shi ga mata, ba shi ga yara, ba shi ga manya, ba shi ga maza. Wai senti ya kama ko'ina. Yana cikin kyawawan hali na alhairi a tashi ana sulhu.
Na'am.
Yana cikin kyawawan hali a tashi ana sulhu, ka a waye gari a ga cewa abin nan na gudana, ana ja bai jawowa. Za ka samu Wan ya ce shi ke da gaskiya, wan shi ya ce yana da gaskiya. Alhairi ne ga ku da kuke kallon su, ku tashi ku shiga ciki ku yi gyara, a tabbatar da inda gaskiya yake a ajiye gaskiya, inda karya kuma yake a nuna da jama'a karya. In kuwa daya bai yadda cikinsu ba, musuluncinka, addininka na zaman lafiyan nan ya ce ku haɗa kai ku yaki daya. Amma mu tambaye kanmu yau, mu musulmi, wanga babban alheri mukan yi haka saboda me? Wani abu kadan da za a ba mutum ya ci ya sa yana kaucewa hanyar Allah, yana bin son zuciyan shi.
Dalili kenan ake so muna tare da manya. Kowane zama ya kamata akwai manya. Waɗannan manyan na ya kamata in sun gan wani abu na kawo baci ko wani gardama ko wani rashin fahimta tsakanin 'yan uwa, manyan ya kamata su shiga su yi magana, su gyara wannan al'amari ya yi kyau. To amma in an samu manya an yi kawaici saboda wani amfani, sun yi kawaici, an yi shurun kurum, ba a gyara, baci she ta kara yawa, yana tafiya kenan, yana tafiya kenan. Wannan musulunci mu bai nuna mana haka ba. Yaya wani da wani gardama ya shiga tsakaninsu, an kira ka kai babban dattijo, ka zo ka shiga cikin al'amari, she kai ma ka zo ka bata al'amari, ka zo ka faɗi musu zancen da zai kawo ma gaba da fada tsakaninsu. Alhali kuwa an yi kiranka ne saboda ka zo ka yi gyara, ka faɗi musu zance wanda zai tausar da zukatansu, su so juna, su yafe ma juna. Haka ake so manya, in kuna zaune tare da yara, ku yi kokari kuna faɗi musu zatutuka mai kyau wanda zai kawo zaman lafiya. To zatutuka masu kyau da zaman lafiya da kuke yin ga babban alheri ne, domin bayan ka wata rana ko bayan mutuwanka wata rana an kira sunanka da alhairi. Ai da wani na nan, da wanga al'amari bai gudana, domin me? An san shi da gyara, an san shi da faɗin gaskiya.
To jama'a, har wa yau tare da ni cikin gida Sheikh Muhammad Sani Daru, wai al-sulhu khairan. Sulhu alhairi ne. Muna magana ne kan yawan yin alhairi. Mutum kaka mutu a waye gari baka samu shaida na kirki ba. Yawan yin alhairinka shi zai baka shaida na kwarai. Kan haka muna kiran fiyayyun al'umma mu mai da hankalinmu wajen yin alhairi. Ba shi ga talaka, ba shi ma mai kudi, domin Allah ya bambanta alhairai daban-daban. Na mai kudi kayan mai kudi ne.
Na'am.
Haka ma na talaka kayan talaka ne.
Na'am.
Kowa ya kama nashi.
Na'am.
Wai baka cewa don ban da arziki, ban da hanya da zan yi alheri, karya ne.
Wallahi karya ne.
Akwai inda kai ma Allah ya shimfida maka. Kan haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo sai mu dora daga inda muka kwan. Yin alheri shi muke zancen shi yau. Allah ya sa mu ga gaskiya mu bi gaskiya, mu ga karya kuma mu guji karya. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallah, ya annabin Allah, ka yi mana wasiya." Ya ce masa, "Kakka yi fushi." Ya koma ce masa, "Kakka yi fushi." Ya koma cewa, "Ka yi mana wasiya." Ya ce, "Kar ka yi fushi." Da haka masu iya magana suna cewa, "Al-ghadabu miftahu kulli shar." Ai shi fushi mabuɗi ne na dukkan sharri. Ya kai ɗan uwa, ka zamanto ba mai fushi ba, sai kasance cikin rahama Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shin ko ka san ƙaramin aikin da kake rena zai iya sa ka samu babban rabo? Da haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kakka rena aikin alkhairi ko mun kankantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar da bai ɓoye muku ba, yau zance mu ya kasance ne mu tunasar da kanmu da 'yan wayenmu game da batun yawan yin alhairi, domin kuwa fa in kana hairan fa hairan ne, fa in kana shairan ma fa shairan ne. To mu muna fata Allah ya gama mu da alhairi da yawa.
Amin.
Jama'a, wai banza bai rogo. Kamin ka ga an ce wane mutumin kirki ne, yawan yin alhairinsa ya ja mishi suna.
Na'am.
Yawan yin alhairi yakan shafe ka bayan ma ba ka cikin duniya, ba ka cikin halin rayuwa. Alhairinka yakan sa diya da jikoki su ci amfanin alhairinka. Ana barin suna na ƙwarai ga dangi ne wajen yin alhairi. Misali, yau in ka duba rayuwa da muke ciki yau, a zamani da muke ciki, akwai wayanda aka san su da yin alhairi. Ko da ba su nan, zamani da suka yi da jama'an da suka yi zamani da su cikin duniya suna shaidan su. Daga nan ne diya da aka haifa kuma suna ji.
Na'am.
Har ya kai kan tabakunni, har yana tafiya. Saboda haka muna kiran jama'a, ka tambayi kanka, wane da ake yawan kiran shi da alhairi ba lalle sai mai kuɗi kadai ba.
Na'am.
Akwai wani in abu ya tashi cikin unguwa na batun gyara, ba shi baya, gaba yake, mai alhairi ne. Akwai wani in taimako ake nema, ba shi baya, gaba yake. Alhairai na da kofofi daban-daban, kamar yadda in ka je Saudiya, harami yake da kofofi daban-daban.
Na'am.
Amma duk inda ka bi, a ƙarshe ka shigo cikin harami.
Masallaci. Na'am.
Shi muna kiran al'umma na Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kofofin alhairi yana da yawa. Kaka duba wani one side kawai ka ce nan kawai zan bi. A'a, waiwai duka. Wai Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. A ganin dama Allah zai maka fiye ga yadda baka zaci ba. Ba wanda ya yi alhairi aka waye gari alhairi da Allah ya mishi ya ce da ya sani.
Na'am.
A ba taba yi ba. Saboda haka muna kira 'yan wayenmu musulmi, 'yan wayenmu musulmi, mu dunga yin alhairi saboda gabanmu ya yi kyau, don an yabe ka gabanka. Haka ma bayanka ya yi kyau, wata rana diya da dangi za su ci amfani. Yau da dama an bar duniya, amma sunansu bai mutu ba.
Na'am.
Ina kafa misali, yau marigayi Alhaji Isaka Noga. Alhaji Noga shine wanda ya da Shehu Ibrahim masauki a nan Ghana.
Na'am.
An waye gari ya gina masallatai bila adadi.
Na'am.
Hatta yau masallacin shi yana kusa da harami daga Saudiya, wanda yake naje na gani da idona. Mutane Ashanti Region, Allah ya saka muku da alheri. Lokacin da aka gina Central Mosque na Ashanti Region, ba ruwa, pompi haka ba shi. Shine dalili a kawo ruwa ya shigo cikin masallacin nan na Ashanti Region, babban masallaci. Yau wai yaba kyauta shine tukuici. Da aka gina masallaci, ana sa sunakin manyan mutane da suka taimaka cikin alheri da aka yi, wanda muke kiran 'yan wayenmu a yi alheri. A nan Accra, a bakin masallacin akwai ƙofa da aka ba Alhaji Isaka Noga Ankara.
Na'am.
Saboda ya aikata aikin kirki. Sai shi mu kwaikwayo da mutanen kirki saboda mu ma mu zama mutanen kirki. Kan haka malam, har wa yau, yawan yin alhairi shine kirki, a kwadaita muna. Kan haka malam, har wa yau, wai ga fili kuma ga mai doki.
Har wa yau ba mu guje ba, muna zance kan alhairi. Alhairai da muke zance a kansa, mun ammama shi ne, mun gama duka baki ɗaya ne ta kowace huska.
Akwai alhairi da yake shagabannai sun riga sun gabatar, yau yayansu da jikoki suna cin amfaninsa. Kuma haka nan ne. Har wa yau muna da bayin Allah, mutane muhsinai masu kirki, suna shirin yin alheri, suna zaman jiran waɗanda za su zo da bukatunsu su taimaka musu. Muna gani bayin Allah wanda baka zuwa da kukanka gare shi ka fita bai taimake ka ba, ya share maka hawaye ba. Muna samun bayin Allah wanda in kana da bukatan wani abu kana so, in ka je ka iske su, su ba su da shi, amma sun nuna maka inda za ka je ka samu. Wanga duka dangi ne na alkhairi. Shi yasa muna magana ga 'yan uwanmu dukanmu, mu yi ƙoƙari mu kokarta, kar ka bari rashin samu abin da baka da shi, abin da kake da shi saboda ya yi karanci, dan kaɗan ne. Shi yasa in ana neman taimako ka ce wai ai mutane na ba da thousand thousand, ni na yanzu ba da 1 cedi. A'a, bayar gargadon abin da kai Allah ya fuwace maka kenan, za ka samu ladan niyan kirkin da ka yi tare da wannan al'amarin da ka yi. Shi yasa gaskiya ne mu taimaka ma bayin Allah. Yaranmu na zuwa makaranta, suna zuwa sukulu, wasu na nan saboda rashi sun bar sukulu saboda rashi. Kuma akwai musulmai waɗanda za su taimaka. Waɗannan 'yan uwayenmu musulmai masu iko muna kiransu. A mun gan alhairai da dama suna yi, don ba mu so muna ambata sunansu ne, ba kanan ba, suna nan suna da niyya na alkhairi. Waɗannan bayin Allah, Allah ya musu sakayya na alkhairi. Shi yasa muna kira iyayenmu mata da iyayenmu maza, dukkanmu baki ɗaya mu kokarta ko da yaushe in ana bayarwa, ko kadan kake da shi kai ma ka bayar. Bayarwanka kaɗan nan babban alheri ne, ka samu sakamakonsa a ranar tashin kiyama.
National Chief Imam na Ghana, Allah ya saka masa da alheri. Wai in mutum ya ce zai baka hula, a gare shi zaka gani.
Na'am.
Shugaba ne na musulmi na Ghana baki ɗaya. Malam yau muna shaidan shi mai yawan yin alheri ne. In ka je gidan shi wajen ciyarwa, ba basarake ba, ba malami ba, ba talaka ba, yana ciyar da kowa. Domin irin yanda ake aikin abinci cikin gidan malam, ban ga gida yau cikin Ghana da ake yin haka ba. Yawan yin alheri kenan. A waye gari na zauna da malam wata rana, na ce, "Malam, ku kuka yi zamani kuma kowane lokaci kana magana Alhaji Isaka Noga. Yau zamanin ga za a samu irin shi a nan Ghana?" Shi malam ya yi dariya ya ce, "Eh, an samu wayanda za su kamanta."
Na'am.
Na farko shine Alhaji Labaran Winneba.
Winneba.
Na biyu Alhaji Inusa Sale 37.
37.
Wai biyun ga, Papa, na saya kan biyun ga tukuna. Maganar nake ga wajen shekara 3 ko 4 kenan. Yau ma in dan koma wurin malam, na san ya kara gwamnan Faila ciki.
Na'am. Kamar da ka faɗa haka da jiya da muka hadu daga Koforidua wurin maulidi, ya kara kuma gwamnan Faila ciki. Da ya ce alherin da Alhaji Noga ya yi yana da yawa. Shi yasa wani ɗan Alhaji Noga ya zo ya nemi Sheikh Ibrahim Niasse wai ya yi ma Alhaji Noga addu'a na saboda irin alherin da yake yi. Shehu ya ce, "Kai ka nemi ma kanka a yi maka addu'a." Shi Alhaji Noga ya riga ya yi abin da ya yi, kuma Allah ya yi masa sakayya. Ko da ba a faɗi komi ba, ai Allah ya gani. Allah na gani duk abin da yake aikata. Ko baka ce ka Allah ya masa alheri ba, Allah ya yi masa. Shi yasa yana yi muna misali, ya ce wani bawan Allah da ke riƙa takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya shiga masallaci. Shi aka zo aka nemi wai Annabi ya masa addu'a, Annabi ya ce, "Ai wannan bawan Allah ya riga ya so shi. Tunda Allah ya riga ya so shi, bai bukatan addu'a. Domin Allah shine mai sakai, ya masa sakai, ya rufa masa asiri." Shi yasa kamar da ka faɗi, wallahi wanda da ka kira sunannaki sun ga duka bayin Allah ne masu taimakon Allah, masu taimakon bayin Allah cikin addinin Musulunci. Shi yasa muna kauna mu kuma Allah ya ba mu iko wata rana mu kwaikwaye su, mu ma mu ya haka.
Jama'a, kamar da nake faɗi har wa yau, Mu gane rayuwa da duniya ke ciki yau, ba ka yi aikata alheri
ya zama banza.
Ba a waye gari Allah bai aikata maka alherin da ya fi abin da ka yi ba.
Ka bayar ba.
Misali, Hausawa ke da karin maganansu suna yi, wai in rana ya sawo kai, tafin hannu ba zai ya tare shi ba.
Na'am.
An waye gari yau, waɗanda ake cewa sun yi, sun yi ne, mu ma 'yan baya ya kamata mu kamanta, mu kamanta. Akwai da dama in Allah ya ba da iko, unguwanninsu suna shaidansu da alheri da suke yi.
Akwai haka da
Da dama, in da mu buga suna, an waye gari ana kira.
Na'am.
Yau nan gidan da muke ciki, Gaskiya TV, Mai gidan mun ga, an jima muna neman tashan irin na musulmi, Wanda za a waye da shi 24/7.
Na'am. Na musulmai. Allahu akbar.
Ba mu samu ba. Akalla aikin ga da muke ciki, za mu wajen shekara 28 muna kuwa musulmi mu samu na kanmu, musulmi mu samu na kanmu, ba mu samu ba. Yau alhairi da yake ya kawo muna, ai ko kana so ko ba ka so, ya yi muna.
Ya yi mana.
A waye gari ai mu ma mun ce Allah ya mishi.
Allah ya mishi.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Saboda haka mutane mu mai da hankali wajen yawan yin alhairi. Rijiya ma ka gina, ka taimaka ma unguwanka ko inda ba rijiya, alhairi ne. Mu duba ababen da yake ya danganci alhairi, mu mai da hankali mu yi saboda Allah, ba saboda mutum ba. Amma wanda ya yi ma saboda Allah, Allah ya sani.
Allah ya sani.
Wanda kuma ya yi saboda mutane, mutane ma sun gani.
Na'am.
Ko malam, ba haka ba ne?
Haka nan ne.
Amma dai a yawaita yi. Yi dai ya fi a waye gari a ce ba yi.
Kuma mu ma 'yan uwa, kuma in bawan Allah na alkhairi, ko yaya yake yi, mu yi masa zato na alkhairi, mu ce yana yi ne saboda Allah. Shi kar mu yi maza maza muna hukunci kamar yana yin saboda a yabe shi ne ko saboda a gani ne. Wannan aikin riya tsakanin bawa ne da Allah. Allah ya san abin da ya kunsa a zuciyar mutum. Kai mutum ba ka yi ka gane. Shi yasa ko menene mutum ke, kai ka masa zato na alkhairi, kamar mutumin ga bawan Allah ne yana taimako. Yau Alhaji Hamza da ka faɗi mana, yau duk duniya duka baki kowa na duban talabishin ga. Gidan kowa yau, kowa ya tashi yana so ya duba wanga talabishin. To inda bai tashi ya yi mana wannan ba, a samu a duba? To duban da ake yi ma, duban da kake yi da ke da iyalinka da jama'an da kuke duba, wallahi ko ba ku masa addu'a ba, Allah ya masa sakayya na alkhairi.
Malam, mu duba har wa yau.
Allah ya taimaki masu alkhairi duka.
Malam, in ka duba dukkan mai yin alheri ba zai ce ya zan yi cikin rayuwana ba.
Bai da na sani.
Bai yin da na sani. Domin an waye gari, Allah da kanshi yake magana da mu, yana ce muna a waye gari wanda ya taba samun arziki, aka waye gari arzikin nan ya fita hannun shi, shi Allah yana kunyan shi.
Na'am.
Shi Ubangiji yana kunyan wannan mutum da kuma dattijo wanda ke da farin gashi. Mafi yawanci da wuya a ce mutum ya yi arziki bai yi alheri ba.
Na'am.
Cikin 10 da kyar za a samu biyu.
Na'am.
Dalilin haka muna kiran 'yan wayenmu saboda Allah da Annabi, wai a sake rabo, mai kaza bai cin kafa, sai dai a ganin daman shi, shi ya ce a bani kafa.
Kafa.
Amma kuwa in akwai soka ga katara, cinya, inda aka yi girki, inda aka cire, an san na mai gida.
Na'am.
Kafa ma an san wanda za a ba. Ko ba haka ba?
Na'am.
Haka nan yin alheri, kaka waye gari baka sa kanka cikin yin alheri ba. Muna kiran 'yan wayenmu ne malam, har wa yau a kwadaita musu. In mutum bai ga kayi ba, Allah shi ya ga kayi.
Ya gani.
Sakamakon Allah ya fi na mutum.
Na'am.
Shi malam har wa yau a shigar da shi.
Gaskiya ne.
Hanyar na da yawa.
Hanya na alkhairi yana da yawa. Hanyar alkhairi yana da yawa da ya kamata kowanne daga cikinmu ya yi ƙoƙari shi kuma ya samu nashi rabo cikin wannan aiki na alkhairi. Kamar kan da bayin Allah ke alkhairi muna faɗin nan, dole ne mu faɗi. Kuma ko da ba mu faɗi ba, Allah ya gani, kuma bayin Allah sun shaida.
Kamar wannan mutumin mai yin alkhairi ne. Duk mai yin alkhairi kuma ya gan sakayya da yawa. Muna gani kan da bayin Allah suke taimako, kamar Haji Yunus da ka faɗin ga, yana taimakon bayin Allah. Nan masallaci da muke sallah, ran da bai zo masallaci ba, sai ga mutane suna kuka, ana jiran ya zo ne, domin in ya zo alheri ne zai zuba musu. Kuma ni ina zama tare da shi a mota, in gan bayin Allah sun zo, wani ya ce wai batun school fees na, wani ya ce min iyayensa ba su da lafiya, wani ya ce nan da nan she ya cire ya ba su. Bai maka bincike ya ce wai ko ka zo ka yi karya ne, shi yana zaton kirki, she ya cire ya baka. To ai wannan shine babban alkhairi. To muna roƙon Allah mu kar ya saura ga su kaɗai, mu duka mu yi ƙoƙari, ko kadan kake da shi in kana bayarwa ai yana da kyau. Kuma in ka ba da kadan, Allah zai ribanya maka dubannai. Shi yasa me zai hana ka ka yi kan kadan, Allah ya baka dubannai? Shi yasa mu kokarta dukan mu baki ɗaya, musulmai dukan mu baki ɗaya, mu kokarta yin alheri. Alheri shi zai kai mu zuwa mu samu sakayya mai kyau, mu samu mazauni mai kyau a ranar tashin kiyama.
Ka kamanta shi ma malam, Allah ya ce in kai da Annabi salati ɗaya da yau, nawa zai maka?
Ya maka 10.
In kai ma Annabi salati 10, ya maka nawa?
Ya ma 100.
In kai mai 100 fa?
Ya ma 1000.
In kai mai 1000 fa?
Da kai da Annabi ma duka kafadunku zai yi gogoriyo.
Wannan abin ba kiran shi alheri ne?
Alheri ne shi kuma.
Jama'a, Annabi Muhammad Muna kiran fiyayyun al'umma, wai bai yi jinkiri ba, kowa ya gane, ko da yau ka gane ka sake, kai ma ka yi, a ce an yi da kai, a waye gari ya fi a ce ba yi da kai ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Yaranmu sun kare school da yawa.
Da yawa.
Suna neman aiki.
Na'am.
Yana cikin alhairi da in kana da wani matsayi ka doki yaran na aiki.
Ka doke su aiki sa.
Yau ka gani ba ka ga gobe ba.
Na'am.
Yana cikin alhairi ka taimaka a taimaka da wani.
Na'am.
Yau iyaye sun yi wahala sun kai yara school. Mun shiga zamani na siyasa, 'yan siyasa su kansu ke ci. In suna nema za su zo wajenmu neman mai alhairi.
A taimaka.
Suna zuwa wurinmu ne neman alhairi.
Na'am.
Alhairi ne votun da muke yi musu, Mu ma alhairi muke ba su.
da za mu yi musu.
Ya kai lokaci su ma su ba mu alhairi. Ba abin da za a kai mu Makka ba.
A'a.
Ba abin da za a ba mu kadan mu ci ba.
Baki ba, ba shi ba.
Wanda ya baka kuɗi da wanda ya gwada maka yanda ake samun kuɗi ba guda ba ne.
nemi kuɗin Ba ɗaya ba ne.
Su bari yaranmu da ke karewa school, mu yi tsari, yaran nan kuma in an kare school nan a nemi aiki, wannan ma hanyar alheri ne.
Shi ne alheri.
A sa yaran school, ma'aikata, wata rana su ma su samu matsayi, 'yan baya Su taimaka da 'yan baya.
su taimake su.
Kan mu ta duban gaban kawai.
A wanda ka faɗi wannan shine gaskiya. Saboda yaranmu gaskiya suna neman taimako. Kuma akwai masu taimako wanda za su iya su yi ba su yi. Wasu kuma da yake su kuma suna wannan taimako, amma akwai wasu miyagun mutane da ke zuwa kuma suna hana mutane yin alkhairi. Shi yasa kai mutum za ka yi alkhairi, kar ka ji duk da ka riga ka yi niyya za ka yi alkhairi, ka zartar. Kar ka juya ka duba. Kamar misali, kana tafiya ne ka ga mutum baya lafiya, yana kwance, ya ce maka wai bai da lafiya, yana neman taimako ya samu wani abu ya ci, kai ba shi. Bayan ka ba shi, in ya je ya doki ma wannan dukiyan ma, ya je ya sha giya ne ko ya yi wani abu, kai ka taimaka ma rai ne, kai ka yi masa saboda Allah ne, amma ba ka taimaka ya je ya sha giya ko ya je ya aikata mugun aiki ba, saboda baka so ka gan shi cikin wahala. Kai kuma watakila rayuwanka ka taba wuce irin wannan al'amari, kai ma wata rana ka zo wani lokaci baka da shi, yau ka samu, dole ka taimaka ma 'yan wayenka da ba su da shi.
Misali malam, a dubin mutane duka waɗanda ke gidan sarka, kowa mugun mutum ne.
Na'am.
Mafi yawancin jama'a In an ce wane yana gidan sarka, ana duban mugun mutum ne.
tunani.
Alhalin ba sata kawai ko darga kawai yake kai mutum sarka ba. Hatta mota, motan ga, in kana tukin mota, za a iya kama ka da wani abin da kai bai dace ba, a waye gari kaga kanka gidan sarka. Saboda shi iya kai lokaci kamar lokacin azumi, muna kira ga fiyayyun al'umma, wanda ke waje lamarin shi daban, Wanda kuma ke kulle, lamarin shi daban. Mukan nemi taimako alhairai ga mutane bayan Allah, sai mu kai musu gidan sarka. Musulmai da ke ciki sun yi azumi, sun yi sallah. Wani lokaci surukin Abedi Pele.
Na'am, Abdulaziz.
Abdulaziz yakan yi dafuwa.
Haka ne.
Ya kai musu ranar Idi. In babban sallah akan sai sa a yanka a kai musu a raba musu, saboda ba kowa ba ne barawo. Ba a dokan laifin wani a shafa da wani, ko baka gane ba?
Na'am.
Shi muna kiran masu yawan yin alhairi. Akwai gidaje da dama suna bukatan alhairi. Yau hospital, musulmai nawa muke yawan zuwa hospital muna ziyara, balle ma mu yawata yin alhairi? Shi ma wajen alhairi ne.
Eh, wurin alkhairi ne sosai.
Gidan sarka, musulmai nawa muke kai jiki, balle mu yawanta alhairi wurin? Hakanan ma akwai school na makafi.
Na'am.
Nawa muke zuwa da shi? Akwai school na bebaye waɗanda yake ba su magana. Muna kiran waɗanga kofofi duka, fiyayyun al'umma na Annabi ma'ana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu mai da hankali kan yawan yin alhairi. Alhairi ya baka aljanna sauki.
Na'am.
Sauki.
Na'am.
Malam, bismillah.
Wanda kake fada ai gaskiya ne, mu duka mun shaida, mun gani. Da yawa waɗanda suke gidan cell suna bukatan taimako sosai. Ni hakan nakan ɗauki littattafai daga office da pen da book da komai mu kai musu lokacin da muke zuwa ziyararsu, mu yi musu alheri. Mun shaida har rijiya ma, kai da kanka kana daga gaba-gaba wanda ka gina rijiya a wannan masallaci da ƙauna da fatan ladan ya kai ga ma'aifinka. To haka ake so bayan Allah mu taimaka ma yanwa, ko waye ya bai da shi. In ana zama mujtama inda ake zama musulmai ne da arnanmu dukansu, a taimaka musu saboda Allah. In mun taimaka musu saboda Allah, wala Allah wannan alherin da muke yi da niyyarmu na nagartan nan ya sa ma waɗanda yake ba musulmai ba su shiga addini Musulunci. Yanzu da muke ga muna cikin watan Rajab. Watan Rajab ga ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Alherin da ke cikin wangan Rajab, kar mu bari ya wuce ba mu same shi ba. Kuma kar mu zalunci kanmu mu rashi yin alheri cikin irin wanga wata. To me zai hana bawan Allah ka taimaka ma 'yan'uwa a ci gaba? Sai ka ga wani in ya gan dan uwansa na ci gaba, yana ja mai shi ya komo baya, bai son shi ya ci gaba. To in ba ka son dan uwanka ya ci gaba, kai ya za ka samu ka ci gaba?
Malam, mu komo, ku maluma ke ce mana wai sadakatul jariya.
Jariya.
Sadaka mai gudana.
Mai gudana.
Ba alheri ba ne?
Babban alheri ne.
A waye gari yau, in an zo batun fili nan Ghana, Accra precisely, suwa ke gaban sadda fili cikin Ankara?
Yaran mu fefe.
Shin unguwannin nan ana tunanin batun masallaci ko makaranta wanda zai zama da mai shi alheri? Ana tunanin irin wannan aka?
A ba su tunani.
A dai ci kuɗin.
Eh, ya samu.
A dai ci kuɗin kawai.
Na'am.
Mafi yawanci ina faɗi kuma ina kara faɗi, waɗanda ke gaban wannan aiki wuta da su shiga. Ba ni ke da wutan ba, saboda ba abu ne da yake suna adalci da 'yan wayensu ba ne. Bai yi wa waye gari mutum ya sai filin shi, a waye gari a gwada mishi ƙarfi a karɓi filin shi. Ka fahimci magana?
Na fahimta.
Da kun nemi alhairi cikin aikinka, kowane aiki kake yi, ka nemi alhairi ciki.
Ka yi shi da gaskiya.
Saboda me? Bayan gaskiyan alhairi ne.
Alheri ne.
So shi malam, muna da mintoci kadan, mu ba su dama. Kai ma ina son ka dora daga inda na kwan.
A inda ka faɗi da gaskiya ne, yana buƙata mu musulmai mu yawaita yin alheri. Alherin da muke faɗi, alheri, alherin nan yana ja mu mu da kanmu babban alheri, domin ko ina ka shiga tsakanin mutane, in dai kai mai alheri ne, kowa na son ka, kowa na so ya ganka, kowa na girmama ka. To wannan soyayya da girmamawa da ake maka nan, ba kai ka yi aiki ne na alkhairi, shi Allah ya sa soyayya bayan Allah a cikin zuciyanka. Sai ka gan wani abin da zai zo ya same ka na mugunta, Allah shi ya kiyaye ka saboda irin alherin da kake yi. Shi yasa mu dukanmu mu mai da hankali. Da yawan mu in an yi rasuwa ne, Batun gado suke son a raba kuɗin gado kurun kowa ya samu. Amma sha a manta kamar iyayen nan ya kamata a yi musu wani abin da ko da yaushe lada zai zo ya isa zuwa gare su. Sha a daina ana fada kan batun kuɗi, kuna fada kan batun gidaddagi, alhali iyayenku da suka gina waɗannan gidaddagi yau sun koma ga lahira. She yau abin da ya kamata ku yi musu wani abu inda ba su yi ba Na alhairi, na sadakatu jariya, wani abin alhairi ya kamata ku yi, she ba ku yi.
na alhairi.
She ku kuna fada akan wannan abu. To wanga duka bai yi ba gaskiya. Ya kamata mutum duka ka komo cikin hankalinka, ka sani kaman iyayenka alhairin da suka yi ya kamata ka roki Ubangiji Madaukin Sarki, kai kuma Allah ya sa ka shiga wannan hanya. Saboda da yawa kamar da muke faɗi, sai su zo suna cin bashi. Iyayenmu su da yawa, balle mata, sai su ci bashi. Bayan mai shi ya ci bashi, za a magana wai kiyama a biya. Kiyama, ka san abin da zaka je ka ga mu kiyama. Wani shi ya ci bashi, shi ya cewa ai ina da yaya sun biya. Yayan nan naka, ran da ka mutu, wallahi an ka ajiye arziki aka ce su biya bashi kanka, ba su biya wo. Ba su yadda su biya.
Domin ba ka aikata alhairi da yawa
ba ka aikata alheri mai, ba su yadda su yi. Wani bawan Allah da ya rasu, malami ne ya rasu, amma ba san 'yan wayensa ba, shaka nemi waye 'yan wayensa. Da aka samu wasu bayan Allah suka zo suka ce su ne 'yan wayensu, aka ce to ga arzikin da ya bari baya, ya kamata a raba muku. Suka ce yo, aka rarraba musu manyan-manyan arziki. Misali an ba kowa kamar 2 billion, 2 billion. Shi malami ya ce musu, kun ga kuɗin gana aka ba ku, inda kun yi ma ma'aifinku ko ɗan wannan naku wani alheri, sadakatu jariya, akwai wani masallaci da za a gina ko da bai kai ma 1 billion, watakila kuɗi ne kaɗan da za a gina wannan masallaci. Shi yasa ku taimaka a gina mishi masallaci ya zama sadakatu jariya. Na farko ya ce wa shi zai je yi tunani tukuna. Na biyu, wa shi bukatun da ke kan shi, wannan kuɗi ma bai biyan bukatunsa. Na uku me ya ce? Wai inda ɗan wansu na so ya yi masallaci, da ya riga ya yi masallaci kamin ya mutu. Ka gani? Shi yasa in kai wasa ka bari baka yi alheri da zai kamata ka yi tun da wuri ba, ka ce bayan ka a yi, watakila bayan ka ba ka samu wanda za su saya su yi. Allah ya kiyaye mu.
To, wai mu yawanta yin alheri, ko ta wani hanya sunan shi alheri.
Alheri.
Babban ma sunan shi alheri, ƙaramin ma sunan shi alheri. Dama ya bayar mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo mu ba su dama masu kallon mu su ma su shigo ciki. Kan haka Mamudu, mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san duk tattakin da kake zuwa masallaci ana rubuta maka ladan sadaka? Shi yasa manzo Allah ya faɗa a hadisinsa mai girma yake cewa, wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqatun. Duk tattakin da za ka yi zuwa masallaci, Allah zai baka ladan sadaka. Da haka ɗan uwa, ko yanzu ka tafi, Allah zai baka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san abin da yake da karamci da girma a wurin Allah? Saurari wannan hadisin. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, laisa shay'un akrama ala Allah ta'ala min addu'a'i. Manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, babu wani abu mai karamci a wurin Allah da ya fi addu'a. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ka kasance a cikin addu'a a kowane lokaci, domin addu'a ibada ce.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar
Barkanmu da dawowa cikin gida. Bai ɓoye muku ba, tare da ni shine Sheikh Muhammad Sani Daro, malami da muka gayyato yau kan shirinmu na rayuwa saboda mu tattauna dangane da yawan yin alhairi. Mu yi zantuttuka da dama wanda yake mu kaɗai ba za mu yi ba sai da ku. Za mu ajiye namba, dukkan wanda ya kira ya rage mana sauti na talabishin shi, saboda so da yawa za ka ga kana kira kuma kana jin kanka, bai taimakon mu duka. Namban mu 0559030393. Mutan Ghana, namban ku kenan. +233 200 110000. Mutanen waje, Nigeria, Burkina Faso, Mali, Libya, duk duniya inda kake za ka kira mu kan wannan namba. Gabanin haka, dangi gaba ɗaya na marigayi Kudi Ba Wasa Ba, muna matukan godiya, muna nuna farin ciki da yadda kuke bibiyan mu. Almuhimmi Alhaji Amuda Kudi Ba Wasa Ba, Alhaji Alaru Kudi Ba Wasa Ba, Malam Ridwan Kudi Ba Wasa Ba, kuma da Hajiya Ruban ma Kudi Ba Wasa Ba, da dukkan dangi, musamman ma Salamatu Kudi Ba Wasa Ba, dukkan muna muku barka da warhaka. Kowa ya kira mu, don Allah ya rage sauti na talabishin shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, daga ina ake kiran mu? Sannu ka dai. Ina ake ki? Sannu ka dai, Kwame Danja, daga ina?
Daga Tamale.
Tamale, to bismillah.
Ya kuri, sannu da aiki.
Sannu ka dai.
Kuma ni ka yi ma wani shawara.
Na'am.
Tambaya na kenan.
Ka ce me? Kwame Danger.
Na ce ba. Na ce za ka yi ma wani alheri, dole ne ka yi ma wani.
To, Malam ya baka jawabi. Kwame Danger, former footballer. To, mu je Najeriya. Salamu alaikum. Na'am. Bismillah, mai gida, daga wani jiha ake kiran mu?
Mustapha Muhammad daga Najeriya, a Maiduguri.
To, bismillah, Murtala Muhammad.
Kai, sannun ku da ƙoƙari.
Sannu.
Muna godiya da gudunmawar da kuke bayarwa.
Godiya mu ma muke yi.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
A gaishe da malam, ku tashi lafiya.
Mun gode, malam na sauraron ka. Har wa yau za ku iya ku kira mu. Gaisuwa na musamman zuwa ga Iro da ka fito, Malam Iro da ka fito London. Cikin familin Kudi Ba Wasa Ba, Malam Iro, muna maka warhaka, barka da warhaka. Har wa yau za ku iya ku kira mu saboda mu tattauna da ku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Sannun ku dai.
Sannu ka dai.
Gaskiya TV kenan.
Na'am, Gaskiya TV ne.
Ina duba wani program, amma kamar ba live program ba.
Live program ne.
Oh.
Mahmud, next caller. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka dai, sannu da yini.
Sannu ka dai.
Ina lafiya.
Lafiya lau.
Salamu alaikum. Kana lafiya?
Na'am, muna sauraron ka.
Ina call ɗinku daga Najeriya.
Na'am.
Ina jin daɗin wannan shirin naku.
Godiya muke. Godiya muke. To, godiya muke. A dama ya bayar, namban ke kan screen, kowa ya yi ƙoƙari ya kira mu.
Kamar yadda muka gaya muku, zancenmu na yau ya danganci ne yawan yin alhairi ko yin alhairi, saboda mu kwadaita ko mu tunasar da 'yan baya. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na mai gida, bismillah.
Ya, mun wuni lafiya.
Lafiya lau. A kokarta wanda ya kira duka ya mai da hankali, ya rage sautin talabishin shi zuwa kasa, kar ya so ya ji kanshi kuma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunanka da inda kake kira? Wow, yau line na ba mu ya kadan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A duba mana wayan nan na mutan Najeriya. Kowa ya kira mu kar ya so ya saurari kanshi. Salamu alaikum. Hello? Mahmud, me ke damun layin Ghana? Salamu alaikum. Hello? Batu Alhaji Aminu Alhaji Isaka Rashad daga nan Alajo, daidai wannan lokaci ina miki barka da warhaka da ke da iyayenki. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, ya sannu ka dai.
Wato Alhaji Sasa, mun gode abin da kuke faɗi, gaskiya kuke cewa. Ka tara ma mutane nasiha, mutane ba su tsoron Allah.
Na'am.
Amma mun gode da nasihan da kuke yi.
Sunanki da inda kike kira?
Sunana Fatima daga Salga.
O, daga Salga ko?
Eh, unguwar Malam.
Unguwar Malam, to mun gode, muna gaida yan unguwar Malam duka.
To, to, mun gode.
To, har wa yau za a iya kira mu, saboda zancenmu na yau ya danganci yawan yin alheri, kuma Allah ya haɗa mu da masu alheri ba masu sharrin ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Papa Angola, sannu da yini.
Sannu ka dai.
Ya program?
Alhamdulillah.
Ya hankuri, wani abu nake son tambaye ka kadan.
Na'am.
Zaman da aka yi ran Alhamis na batun bili, a yaushe za a repeat shi kuma?
Wannan sai na samu producer wannan show.
Oh, to.
Eh.
Wa an repeat Asabar ba samu na ji ba, mun je fara wurin tilawa.
Na'am.
Daga Karki nake magana ga.
Wai in ka duba kan social media, in ka duba Gaskiya TV, wato in ka duba wannan program ka gan shi kan social, kan YouTube ko Facebook.
Na gode.
Na'am.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. Na'am, har wa yau za ku iya ku kira mu. Tare da ni cikin gida malamin mu Sheikh Muhammad Sani Daru, mu yi magana ne kan yawan alhairi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu.
Sannu ka dai.
Ya hankuri ba, Alhaji Papa kenan.
Eh.
Ina magana daga Salaga ne.
Na'am.
Ina gaida Alhaji Papa ne.
Na'am, ina amsawa.
Ya aikin Maru?
Maru.
Eh, a Gwaru.
Oh, to, bismillah, Malam Maru, ya kake?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Lau.
To, bismillah.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Suna ku duka na gaisuwa.
Muna amsawa.
To, to.
Jama'a, kowa ya shigo zai ya taba mana zance da muka yi, saboda shi ma ya kwadaita da 'yan baya dangane da zancenmu na yau na batun yawan yin alhairi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu da yini.
Sannu ka dai.
Ya aikin ku?
Alhamdulillah.
To, muna yin maganan ku na yana yi muku alheri ƙwarai.
Na'am.
Daga Kumbungu muke call.
Daga Kumbungu ko?
Kumbungu, kauyen Kumbungu Ghana.
Ah, okay.
Muna jin shi ƙwarai, yana yi wa alheri.
Mun gode ƙwarai.
Allah ya ba ku alheri.
Amin.
Allah ya tanye ku.
Amin, amin. Yanzu an bani hankuri wai kan zage Dagomba kuma ban kara zagin ku, kun ji?
Aba. Da Muhammad Moro.
To, mun gode ƙwarai.
To.
Har wa yau za ku iya ku kira mu kan numbers da ke kan screen saboda kuma ku shigo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya hankuri, sunanka da inda kake kiran mu.
Sunana Alhaji Honorable Abubakar Sadiq, Ablekuma Central Nasara Coordinator.
To, bismillah, Abubakar Sadiq.
To, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Papa.
Na'am.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Mun gode da wannan abin nan abin kuka kawo mana ga. Gaskiya batun alhairi, ina kusa da Hajiya Hashiya Sabon Zango.
Na'am.
Ta ce in alhairi ne kai Alhaji Papa, kai ne alhairi.
Na'am.
Kai alhairinka ya wuce misali kai kuma.
Na'am.
Saboda shi Allah ƙara muna mu duka mu ƙwazon yin alhairi.
Amin.
Ta ce tana gaida kai ƙwarai da gaske, amma irin alhairin da kake mata da kake da jama'a, kai kuma tun yanzu a raye da kake ga mu yi maka addu'a. Ni ne Alhaji Abubakar Sadiq, Ablekuma Central Nasara Coordinator. Na ce to, bari mu shigo mu kuma mu sa namu bakin, kai kuma jama'a malam ka yi masa addu'a. Alhaji Papa shi ma mai alhairi ne. Da Allah, Allah taimake mu.
Amin.
Allah ya iya muna.
Amin.
Salamu alaikum.
Godiya muke kuma Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Hajiya Aisha mai kwana biyu wai na gaida ta, insha Allah na kawo mata ziyara.
Godiya muke kuma Allah ya saka muku da
Har wa yau za ku iya ku kira mu, za ku iya ku kira mu game da zance mu na yau shine mu kokarta mu yawaita yin alheri. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, suna da inda ake kiran mu.
Ya hankuri, sunana Muhammad Awal Usovale, National PRO Kotokolawan Ghana.
Na yi matukan farin ciki da samun ka. Hausa kake yi, amma kusan a ce Kwatakwalancin ya shigo ciki kaɗan.
Na kare ma na yi motsa Allah da kuma ina kira ka kasan Tamale.
To, na ji.
Na gaishe ka Alhaji Papa, Allah saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma in gaida babana, malami na, Sheikh Muhammad Sani Daro. Allah saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma dimbin gaisuwa na ya kai ga Gaskiya Television.
Na'am.
Wallahi muna bin program ku and so far so good. Program da ake kan Gaskiya Television duka yana da kyau, ya ba mu, musamman mu musulmai duka baki ɗaya. Allah saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
To kamin da in ajiye nan din, ana batun yin alkhairi. Da dama nukan ji wasu su ce wai alkhairi ma ka yi shi inda bai kamata ba, ba ka samu amfanin abin. Kuma ga shi yau program na gaya muna mu cika yin yawan alkhairi. To masu wannan magana kaman ba ko ina ne ya kamata mu yi alkhairi ba, yaya malam zai faɗo muna ta wannan ɓangare?
Mun gode ƙwarai. Malam ya baka.
Kura da balle.
To, mun gode. Mun gode ƙwarai ƙwarai, kuma tambayan ka na da kyau sosai. Malam ya baka jawabi insha Allah. Har wa yau za ku iya ku kira mu saboda, hello. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya hankuri, daga ina ake kiran mu kuma sunanka?
Ya hankuri, daga Bimbilla ake kira.
Daga Bimbilla. To, bismillah.
A gaishe min da malamin mu.
Na'am, malam.
Allah ya kara mishi daraja.
Amin, amin.
Ya hankuri, farko batun masu baran da aka yi. To, kamar na ce farkon batun yan baran da aka yi.
Na'am.
Ya yi ne wanga ina zo ni yi bara. Shi na bashi abin ga kuɗi. Daga bayan da na ji ina bin bayan shi, na je na ga ya je ya shiga gidan giya, sun sha da giya.
Gobe ya komo yana min bara, ya kamata kuma ba shi.
To, Malam ya baka jawabi.
To amma sai Alhaji Papa, ya hankuri, zuwa ran Asibiti muna da maulidi daga Kanvili, ka zo ki.
To, na zo. In aka kare maulidi na Kanvili nan, in da ka Salaga from Tamale, akwai wani gari sunan shi Jargu. Jargu nan kuma Dagombawa zalla ke wajen. In kuma an sa da gari Jargu, mutane na ciki, wannan kuma ya da kira su? Su ma Jargu kenan suka zauna wajen. Sai shi kai ma ka zo maulidi na daga Jargu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina wunin ku?
Lafiya lau, mai gida.
Ya gajiya?
Wallahi da godiya.
Sannu sannu, ni ne daga Maiduguri nake magana, sunana Ibrahim.
Na'am, Ibrahim, bismillah.
Alheri gaskiya yana da kyau. Wallahi mutum yana alheri, wani ma baka san sunan shi ba, ya san sunanka, sai ka ga ana kiran ka ko ta ina. Kuma Allah yana rufa mutum asiri, gaskiya shi ma asirin shi ba zai tonu ba, shine yin alheri. Ko ya shiga wani abu, akwai yanda zai samu ya gauce. Gaskiya alheri yana da kyau sosai matuƙa. Ya kyau, muna jin daɗin shirin nan.
Mun gode ƙwarai. Har wa yau kowa ya kira ya rage sautin talabijin shi. Rafani na daga nan Koforidua, Alhaji Bala Faila, da kai da 'yan gidanka duka na muku barka da warhaka. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, sunanka da inda kake kira? Oh, line ya kashe. To, har wa yau za mu ba ku dama ku shigo ciki, akwai lokaci kadan kamin mu zo wajen malam. Muna zance ne kan yawan yin alheri. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Bismillah. Kamar yadda muka gaya muku, kowa ya kira kanshi, in dai ka so ka saurari kanka, ba za ka samu yadda kake so ba. Ka kokata da ka shiga shi ka kashe line. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji, barka da dare.
Barka ka dai.
Ya gida, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Sunana Abdulwahid Ahmad Muhammad, Kaduna, Najeriya.
Na'am.
Ina muku fata alheri. Ina gaishe da Imam kuma.
Amin, amin. Muna godiya, shi ma yana sauraren ka.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Game da maudu'in da kuke tattauna.
Na'am.
Sai ya tuna man da wani abu da ya taɓa faruwa, wani alkhairi da na yi ma wani bawan Allah.
Na'am.
Ni na ma manta da wannan abin da na yi.
Na'am.
Sai wata rana mun haɗu, sai na ga yana man gaisuwan sani. Na ce, na ta nazari ina na waye shi, sai da ya gaya min, ya ce, "Ai kai ne kaza kaza da abu kaza ya faru." Na ce, "Oh, ni har na manta ma." To gaskiya wannan maudu'i ne kuka ɗauko mai kyau. Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin abubuwan alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka muku da
Amin, amin. Godiya muke.
Yawwa, ina gaishe da Muhammad Abdulmumin a duk inda yake.
To, ya ji, ya samu gaisuwa daga Najeriya, bai samu daga Farai ba tukuna.
Mai gidan shi ne yake gaishe shi a Bakatsine.
To, mun gode ƙwarai.
To, Allah ya saka muku.
Amin, amin. Har wa yau za ku kira mu. Muna zance ne kan batun alhairi, yawan yin alhairi da yin kuma alhairi. Salamu alaikum. Oh, Ghana wai ya cut. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello? Salamu alaikum. Wayan na ba mu wuya yau. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Sunanka da inda kake kiran mu? Wayan na Na hali yau. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, suna da inda ake kiran mu?
Suna.
Na'am.
Nigeria.
Na'am, bismillah.
Bayani kan alheri.
Na'am.
Allah ya ba ku nasara kan wannan shiri da kuke yi.
Amin, amin.
Kuma Allah ya taimaka muku sosai.
Amin, amin.
Allah ya ba da nasara.
Amin, amin.
Taimaka mana mu ma da addu'a.
Insha Allah za mu yi haka.
Mun gode.
Mahmud, mu doki mutum biyu she mu shigo cikin gida mu ba da bayani kan abubuwan da aka ci. Mu doki mutum biyu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Hello. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya hankuri, daga ina kike kiran mu? Hello? Hello? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, bismillah. Bismillah, muna sauraren ka. Gyara sayuwanka, ya hankuri. Wanda ya kira duka in yana so ya saurari kanshi ba za mu dace da yadda yake so ba. Da ka kira ka rage. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, sunanka da inda kake kira?
Sunana Alhaji Musa Bakar daga Bauchi, Najeriya.
To bismillah, Alhaji Musa.
Wato wannan maudu'i da kuke yi, gaskiya Allah saka ku alheri.
Amin, amin.
Muna da Hausawa suna magana faɗan wani magana, suna cewa alheri ba ya faɗuwa ƙasa banza.
Na'am.
Duk wanda ke alheri, insha Allah zai ga alherin da ba tsammani kuma da gurin Ubangiji.
Na'am.
Don haka a matsayin mu na musulmai, lallai mu ta addu'an Allah ya taimake mu da aikin alheri.
Amin, amin.
Duk wanda yake aiki a cikin ƙasar Allah, insha Allah zai ga alheri, kuma Allah saka ku alheri.
Amin, amin.
Allah ya albarka mu wani gari.
Amin.
Allah ya albarka.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam. A bari mu doki last call, Mahmud, she mu komo cikin gida. Last call. Last call, she mu komo cikin gida. Za mu doki last call she mu shigo cikin gida. A yi bibiyan mu kan Gaskiya TV, wanda ke da shi ya sanar da wanda bai da shi, ya ce ai Gaskiya TV suna kawo shiri masu kayatarwar gaske. Kowane shirinmu in ka zauna bayan talabishin ka za ka yi karatu. Saboda haka waɗanda ba su da shi cikin gidajensu su yi ƙoƙari su samu, kuma da ke da shi cikin gidajenku ku kokarta ku gaya da mutane a yi ƙoƙari a samu Gaskiya TV. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sai barka da yamma.
Barka ka dai, mai gida.
Ya iyalai, ya Ghana?
Alhamdulillah, Ghana muna zaman lafiya, muna muku fata kuma ku samu irin haka.
Mun gode sosai, Allah ya albarka. Ina jin shirye-shiryen ku nan.
Na'am.
Wallahi na yi matuƙar jin daɗi a kan wannan shirye-shirye da kuke yi.
Na'am.
Na gode Allah, akwai wani wanda ya aikin alkhairi tsawon shekara 25 a Najeriya, a jihar Gombe. Sunansa marigayi Alhaji Ebi Ɗalibi. Kullum idan aka kira sallah a masallacinsa sai na ji a raina da ma ni ne mana mai irin wannan abu.
Oh. To Allah ya san niyanka, Allah ya jin kanshi, Allah ya ramashe shi, kai ma da ka tuna da shi, Kai ma Allah ya tabbatar maka da alheri. Malam, mu komo kan tambayoyi da aka yi, da yake lokaci na halaran mu.
Na'am.
An yi tambayan farko game da wanda zai yi alheri zai nemi ya yi shawara.
Gaskiya ne. Mai shi ya tambaya, idan mutum zai yi alheri dole ne ya yi shawara? A'a, ba dole ba ne. Ubangiji ya ce manzon Allah, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. In ka yi niyya za ka yi abu, ka yi gaba ɗaya saboda Allah. Ka dogara ga Allah, Allah ya biya bukatunka. Amma in kana son ka yi shawara kuma, ka zabi mutumin kirki wanda za ka gaya ya nuna maka hanya na gaskiya. To babu laifi ka yi shawara da shi. Amma in dai gaskiya ake so, in dai ka yi niyya alkhairi, ka zartar da alherin nan, Allah ya yi maka sakayya na alkhairi. Bayan haka kuma wani bawan Allah shi kuma ya tambaya, wai alkhairi akwai inda ake yin alheri, akwai inda ba alheri? Ko ina ana yin alkhairi. Kai dai ka yi alkhairi. In ka yi alkhairi, da ikon Allah za ka gan alkhairi a cikin rayuwanka. Duk inda ka shuka alheri ya tsira. Alheri dai shi dai abu ne mai kyau. Shi yasa muna kiran bayin Allah mutane, kowa ya yi kokari da yin alkhairi, kar ya yi wasa da alkhairi. Bayan haka kuma wani kuma ya tambaya, ya ce ya yi ma wani alheri, shi ya gan mai shi ya shiga gidan giya. In gobe ya sake dawowa, yaya zai yi? In gobe ya sake dawowa, ka gaya masa, jiya da na baka gidan giya ka shiga, shi yasa yau ba zan baka ba. Ya ce a'a, ba gidan giya zan shiga ba, ina neman abinci ne. Kama hannun shi ka kai shi wuri mai sayar da abinci, a sa mishi abinci ya ci. Amma in dai zai dawwama yana karban kudi hannunka yana shan giya, kai ma ka daina ba shi. Amma in dai abinci yake so ya ci, ka taimaka masa ya ci abinci. Ina gani shine mafi alkhairi kuma shine mafi katari. Sa'an nan kuma wani ya ce shi ya yi alkhairi daga Nigeria, har ya manta shi ya yi alkhairi, amma ko da wani ya zo bawan Allah yana gaida shi. To gaskiya ne, kai ka manta ma Allah bai manta ba. Kuma sakayyanka yana ga wurin Ubangiji Madaukakin Sarki. Shi yasa muna kiran bayin Allah dukkanmu baki ɗaya, kowa ya yawaita yin alkhairi. In ka yi alheri don duniya, za ka gan alkhairi kamin ka je lahira. Shi yasa bayin Allah masu taimako, bayin Allah da muka san su masu yawan alkhairi, kar su duba, kar su rage, su ci gaba da yin alkhairi. Allah ya taimaka musu kuma su ci gaba da yin alkhairi.
Jama'a, har wa yau muna magana batu da yake ya danganci yawan yin alkhairi. Kamar da muka gaya muku, ba kofa guda ba ne. Gyara cikin lamarin mutane, suluhu.
Suluhu.
Tsakanin mu da diyanmu ko ku da diyanku, akwai suluhu. Wani abu ne zai shige na wani duhu, ka yi gyara, ka yi
alheri. Ka yi alheri mai ɗimbi yawa kuwa.
Ko ba gane ba? So shi ba mai kudi kawai ke yin alheri ba, kamar yadda na faɗi. Haka ma ba talaka kawai ke yin alheri ba. Kuma kaka duba ni ban da shi, ayyuka na alheri yana da yawa. Wani gyara ka yi tsakanin mutum biyu, rashin fahimta ya zo tsakanin mutum biyu, ka shiga cikin sulhu, aka samu yanda ake so, kai ma ka yi alheri.
Ka yi alheri
matuka. Allah zai baka ladan alheri.
Insha Allah.
Saboda shi jama'a, wai lokaci dai yana halaran mu. Gabanin dasa aya, muna da aure, mazauna Libya kuma kuna da aure. Kutubin kudi Alhaji Shamsun Kwakwa.
Shamsun Kwakwa.
Yana aure da 'yar shi, dokta ce. Ranar Lahadi za a daura aure daga gidan shi, za a kuma hada da maulidi karfe 10 na safiya daga West Legon. Wannan auren ku ne mazauna Libya, kuma da waɗanda yake masana da yake sun san shi, Alhaji Shamsun Kwakwa.
Shi ma mutum kirki ne, mai alheri ne.
Da matan shi Gimbiya Sarauniya, duka naki ne, Hajiya Obamina.
Hajiya Obamina.
Da dukkan dangi ana gayyatan ku wajen wannan aure bakwan ga za a yi in Allah ya yarda, ko bakwan da za mu shiga ciki ranar Lahadi, ana gayyatan jama'a su kawo jiki wajen. A madadin abokan aiki na, cameraman na wato Isaac, jiya na gan shi wajen maulidi, ya kokarta kwarai kuma yau ya kawo jiki. Haka ma Ridwan, surukin mutanen Salga, ana aikin maulidi kana shan energy drink. Allah ya ma saukin shi. Sannan waye gari producer wanga show Mahmud, mutumin Farai ne.
An yi karatun Kur'ani, abinda duka aka roki Allah ya karba.
Amin, amin.
dukkan dangi Marigayi Sheikh Abdullahi Mai Kano Baba Jallo, Allah ya saka muku da alheri da wanga alheri da kuka rika duka cikin aiki ne na
alkhairi.
Haka muke kira general manager mu da dukkan ma'aikata na wannan gida. A ganin mu cewa an yi albarka, Allah ya kara mana albarka.
Amin, amin.
Ma'aikata na wannan gida, duk inda kake, muna maka fata na alheri. Allah ya sa mu fi inda muke ga.
Amin.
Domin mai gidan ga manufan shi ne a kai inda ma ba mu zata ba.
Zaci ba.
To Allah ya muna haka. Shi ma da shi da iyalin shi, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Sai dai mai sama ya kai mu, za mu sake nanata wanga shiri ranar Talata karfe 10:30 na safe, mu kuma dawo da shi ran Laraba karfe 6:30 na marance. Kan haka godiya muke, nan da mu dasa aya. Muna masu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan wato, ya ake kiran shi, Art Center, Art Center daga nan Accra. Ina gaida Hajiya Maimuna da Hajiya Adidi, ko in ce Hajiya Shituwa, da mutanen Art Center duka baki daya, ina muku barka da warhaka daidai wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar